Hankalin Benjamin Netanyahu ya tashi matuƙa da jin labarin cewa Egypt tana samun ƙarfin soja, military capabilities, kuma tana samun military build up a Sinai Peninsula da kuma acquisition of weapons da take samu da kuma ƙera makamin da take na missile. Hankalin Benjamin Netanyahu, bayan ya yi security cabinet meeting da Chief of Army Staff nashi, Minister of Defense da sauran security cabinet nashi, akan cewa ya gaya musu cewa hankalinsa da kuma hankalin ƙasar Isra'ila ya kaɗu matuƙa da ƙarfin soja da Egypt take samu. Don haka ya sanar da Amerika akan cewa Amerika ta ɗauki mataki akan Egypt. Egypt tana samun ƙarfin soja. Ya ce 1979 sun yi agreement akan Sinai Peninsula tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Egypt, because Sinai Peninsula yana kudancin ƙasar Isra'ila, suna border da Egypt. Sun yi treaty akan cewa Egypt ba za ta mallaki makami manya-manya a wannan border da ke tsakanin su kudanci ba, wato manya-manyan makamai. Wato a taƙaice dai ba za ta yi sansanin soja a gun ba, sannan kuma ba za ta ajiye missile a gun ba, sai dai ta yi amfani da light weapons, wato AK-47 weapons ɗin da ba zai iya tafiya na dogon zango ba. Binciken da Isra'ila ta yi, sai ta gano cewa ƙasan Egypt tana ƙera runways, wato hanyar fighter jet, jirgin yaƙi, tana ƙera hanyar sansanin soja a Sinai Peninsula. Sannan kuma ta tona rami ta ƙasa, kuma tana ajiye, tana storing ɗin missile a wannan Sinai Peninsula wanda yake kudancin Isra'ila, yake border da Isra'ila, kudancin Isra'ila. Wannan ya tada hankalin ƙasar Isra'ila matuƙa har ta sanar da Amerika, saboda Amerika ne ta yi guarantor na treaty, yarjejeniyar da suka yi a 1979. Ta sanar da ƙasan Amerika akan cewa Amerika ta yi magana da ƙasan Egypt saboda ƙarfin soja da take samu. A bisani kuma Benjamin Netanyahu ya yi maganan cewa ba su ɗauki maganan Erdogan ba, Tayyip Erdogan, da wasa ba. Ya ce ko kaɗan ba su ɗauke shi da wasa da ya ce zai yi destroying ɗin ƙasan Isra'ila. Ya ce maganan da yake yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya jima yana irin wannan magana. Don haka ba sa ɗaukan shi magana da wasa, sun ɗauke shi da gaske. Kuma ya sanar da abokanan zamansu, wato abokanansu ƙasan America, akan maganan da Erdogan yake cewa za su yi liberating ɗin State of Jerusalem, ya koma under their empire, ya koma under their leadership, under their rules, under their tsarin jagoranci Jerusalem. Ya ce ba su ɗauki wannan wasan, ya ce kwata-kwata ba su ɗauki wannan maganan da wasa ba, kuma sun ɗauke shi da gaske. Idan kuka iya tunawa, tsohon Prime Minister ƙasar Isra'ila Bennett Naftali ya yi magana a February wannan shekara, inda ya ce idan sun gama da ƙasar Iran, the next target ɗinsu shine ƙasar Turkey, because Turkey abokanan gabansu ne saboda suna da ƙarfin soja. Kuma ya ce the next target ɗinsu shine zai zama ƙasar Turkey a Middle East. Even though Turkey ba a Middle East suke ba, amma suna border da ƙasar Isra'ila, suna Europe ne. Amma ya ce the next target ɗinsu zai zama ƙasan Turkey saboda ƙasan Turkey barazana ne gare su. Har ma hankalinsu ya cabinet na ƙasar Isra'ila hankalinsu ya kaɗu matuƙa akan cewa ya za a yi ƙasar Isra'ila, ƙasan Amerika ta sai da F-35 engine stealth wa ƙasan Turkey. Suka ce bai kamata ba, suna pressuring ɗin ƙasar Amerika cewa za su ƙara wa ƙasar Egypt ƙarfin soja idan sun saida musu F-35 engine stealth, cewa kar su yarda su saida musu saboda za su ƙara musu ƙarfin soja. Wato na taɓa gaya muku, na taɓa baku labarin cewa Isra'ila tana da manufa. Manufanta shine Greater Isra'ila, farfajiyan ƙasan Yahudawa. To ta yaya za ta yi achieving ɗinta? Shine ta tabbatar duk wani ƙasa da ke Middle East ko kusa da Middle East sun zama suna da rauni, ba su da ƙarfin soja. Because manufan Isra'ila shine ta tabbatar cewa babu wani ƙasar Larabawa da suka haɗa kansu, babu wani ƙasar Larabawa da suke da ƙarfin soja. Shi yasa duk wani ƙasa a Middle East ko kusa da Middle East, idan ya zama na cewa sun fara yin ƙarfin soja, musamman ƙasar musulmai, to Isra'ila hankalinsu yana tashi matuƙa, sai su fara yunƙurin yadda za su yaƙi wannan ƙasa. Misali zan baku ƙasar misali. Isra'ila ita ta yaƙi Syria Through America, saboda Syria ta fara samun ƙarfi under Assad, ta fara samun ƙarfi, ta fara samun ƙarfin soja under Assad. Suka ƙirƙiro ISIS, suka yi destroying gwamnatin Assad. That is number one. Isra'ila tana so ta yaƙi ƙasan Iran saboda Iran tana da ƙarfin soja. Iran tana iya ƙera makami kowane iri. Iran tana da ƙarfin soja da za ta iya faɗa da Isra'ila ko kuma za ta iya destroying Isra'ila gaba ɗaya. Wannan ya tada Isra'ila hankalin cewa the super power of Middle East, wato the dominance na Middle East, ya koma hannun ƙasan Iran. To su kuma Isra'ila suna so su zama da cewa kowane ƙasa a Middle East yana jin tsoronsu kuma yana bin tsarinsu da dokansu. To Iran kuma ba ta bin tsarinsu da dokansu. In fact, Iran manufanta ma ya za ta yi ta destroying ƙasan Isra'ila. Ita ma manufan ƙasan Isra'ila ya za ta yi ta destroying ƙasan Iran. So ta gwada yaƙi da ƙasan Iran, ba ta yi nasara ba. Shi yasa wannan karon ma ta bar Amerika kaɗai take yaƙan, saboda ba za ta iya yaƙin ƙasan Iran ba. Wannan na farko kenan. Yanzu Egypt ta fara samun military bluff, ta fara samun ƙarfi, military capability, ta fara samun ƙarfin soja, saboda Egypt yanzu ta siya jirage a ƙasan, ta siya S-300 air defense system, terminal high altitude air defense system daga Rasha, ta siya J-10C daga China, inda ma har aka yi bikin ƙaddamar da jiragen da Egypt ta siya, wanda China ta zo da sojojinta na sama suka yi wannan bikin a 2025 October, so was it October or February 2025 last year. Wannan ya tada hankali matuƙa wa ƙasan Isra'ila, saboda Isra'ila ta hana Amerika saida wa Egypt makami, makami kowane iri ne. Saboda Egypt ta nemi Amerika ta saida musu F-15, Isra'ila ta je ta yi blocking. Ta nemi ta saida musu, was it F-22 ko F-18, ta hana. Sai Egypt ta tafi ta je ta siya J-10C, wani jirgin J-10C fighter jet, ta je ta siya a China. J-10C fighter jet kuma kusan ɗaya yake da F-15, F-22, kai F-35 ma ba zai nuna mishi ba, saboda J-10C ne ƙasan Pakistan ta yi amfani da shi wurin destroying ɗin jirgin Rafale wanda India take amfani da shi, wanda ta siya a ƙasan Faransa, idan kuka iya tuna. So J-10C fighter jet yana daidai da F-35 na America, ƙarfinsu ɗaya. They are very strong fighter jet wanda za ta iya destroy, za ta iya zuwa ta shiga ƙasa ta dawo ba tare da an yi noticing ɗinta ba. So a taƙaice hankalin ƙasan Isra'ila ya tashi matuƙa saboda Egypt tana samun ƙarfin soja. Su kuma Isra'ila manufarsu shine ba sa son duk wani ƙasa da ke Middle East ya zama tana da ƙarfin soja, tana da ƙarfin makamai, to barazana ne gare su. Su yanzu ya za a yi wannan ƙasan su yi facing ɗin shi, saboda suna kallon Turkey a matsayin ba wani abu bane. Suna kallon Turkey a matsayin ƙasa barazana, saboda Turkey tana iya ƙera kowane makami. Nuclear weapons ne kaɗai ƙasan Turkey bata da shi. Shi ɗin ma tana shirin ƙerawa. Amma kowane makami da ka sani ƙasan Turkey tana iya ƙerawa. Hakan ya zama barazana wa Benjamin Netanyahu da Isra'ila. Allah sa mu dace.